Ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ci ƙwallo ta 850 a tarihinsa na ƙwallon ƙafa. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Ɗan wasan ƙwallon ƙafan Portugal kuma ɗan wasa a Nassr wanda shine jagora, Cristiano Ronaldo ya ci ƙwallo ta 880 a tarihinsa na ƙwallon ƙafa a wasan da Al Nassr ta doke Al Hazm da ci 5-1 a gasar Saudi Pro League a ranar Asabar. Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallonsa ta shida a wasanni uku da ya buga a baya-bayan nan, sannan ya taimaka aka zira ƙwallo biyu a yayin da Al Nassr ta yi nasara sau uku a jere a gasar Saudi Pro League. Dan wasan ya wallafa a shafinsa ya ce, "Mun sake yin bajinta, muna ci gaba da ƙwarewa, mu ci gaba da tafiya." A Al Nassr kenan. Ya ce ya ci ƙwallo 850 a tarihinsa kuma yana ci gaba da murza leda, a cewar Ronaldo mai shekaru 38 a saƙon da ya wallafa kenan a social media. Al Nassr na bayan ƙungiyar Al Hilal da maki 4 a gasar League bayan da ta yi rashin nasara a wasanni biyu a farko a wannan kakar ta wasa. Ronaldo shine dan wasan da ya fi ci mata wasa a kakar da ake ciki, inda ya zira ƙwallo shida, yayin da tsohon ɗan wasan Liverpool Mane yake biye masa da kwallaye guda biyar. A nan kuma ɗan wasan ƙwallon ƙafar Manchester City wato Erling Haaland ya kafa sabon tarihi a Premier Ingila, inda ya ci ƙwallo uku ringis. Dan wasan Manchester City ɗin Erling Haaland ya kafa tarihin zama ɗan wasa mai saurin taka rawa a cin ƙwallo 50 a babbar gasar ta maula ta Ingila. A yanzu Haaland yana da hannu a ƙwallo 51 wanda ya ci 42 da kuma bayar da tara aka zira a raga a wasa 39 a Premier League kenan. Kenan ya zama na farko da yake da hannu a zira ƙwallo 50 ko fiye da haka a babbar gasar ta maula ta Ingila bayan Andrew Cole da ya yi wasan bajintar amma a karawa 43. Haaland ya cima wannan kadami ne yayin da Manchester City ta taskara Fulham da ci 5-1 a wasan mako na huɗu a gasar Premier League ranar Asabar a filin wasanta na Etihad. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da kuma sababbin labarin wasanni a tashar ARA Digital.